أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mai girma mai kula da wannan controller na wannan kurkuku da mataimakansa da suke aiki tare da shi a wannan gida da muka sama, da kuma 'yan uwanmu da suke zaune a cikin wannan gida da dalilai daban-daban, da kuma waɗanda suka yi mana rakiya daga kwamitin Da'awa and Relief Organization, da chairman da sakatare, muna wa kowa gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan shine karo na shekara 11 ina shigowa wannan gida. Kuma wannan masallaci ma yana daga cikin abin da ni na kira aka gina wannan masallaci, wanda da babu shi kwata-kwata, da kawo mai tafsiri da kuma mai yin karantarwa. Ina son har yanzu yana zuwa ko mai Riyadus Salihin ɗin nan duk sati yana zuwa? Yawwa, da kuma mai yin tafsiri shi ma yana zuwa. To, duk waɗannan wancan lokaci da muka zo kuma har na kira ga gwamna cewa ya kamata a inganta wannan gida, a kuma kawo, ba an ɗaura mutum ba ne don a nakasta shi ko don a kashe shi ko kuma don a wulaƙanta shi ba. An ɗaure shi ne domin ya gyara halayensa. To, wasu abubuwan kuma ba sa taimakawa wajen gyaran halin. So mun yi kira a wancan lokaci, kuma gwamna ya ɗanyi wasu abubuwa, kuma shi ma wannan ɗin insha Allahu na zan gan shi kuma zan shiga masa da magana akan yadda ya kamata a gyara wannan gida ɗin. Domin kamar yadda muke ganin kurkuku a wasu ƙasashe, za ka ga mafi yawa akwai kayan more rayuwa, ana koyar da sana'a, ana koyar da ilimi, akwai wajen ibada, akwai wajen koyar da tarbiyya iri-iri, wadda mutum yana iya fita ma ya iya wata sana'a da zai je ya yi. Inda rashin sana'a ne da zaman banza da zaman kashe wando da zaman inuwa biyu, in ta gabas ta ƙare a koma ta yamma, da 'yan zuƙar abar. In duk wannan shine dalili, kaga mutum ya samu karatu, ya samu aikin yi, kaga ai ba ya zauna kuma yana shiririta ba, sai je kuma wajen shugaban kwamiti ya nema masa wata zuƙeƙiyar budurwa, kaga kawai sai ya zama ya angwance shi kenan, sai sana'a. To, kamar yadda shugaba ya faɗa, tsakani da Allah duk sanda muka shigo nan hankalina yana tashi idan na ga zunzurutun matasa wanda ya kamata a ce yanzu kuna makaranta, kuna bakin aiki, ya kamata a ce yanzu kuna can kuna ba da gudunmawa wajen gina al'umma ta harkar ilimi da sana'a da harkoki da ya shafi gina ƙasa da gina addini da zaman lafiya. Ku matasa ku ne al'umma. Idan kun gyaru, al'umma ta gyaru. Idan kuka taɓarɓare, to al'umma ta taɓarɓare. Duk mai son ya gina abin kirki, da ku ake ginawa. Mai son ya gina abin tsiya, da ku ake ginawa. Ko mafi yawa, kamar yadda ya faɗa, dalilan da suke shigo da mutane kurkuku ba sa wuce abu biyar. Akwai dalili na ganganci, ka yi ganganci ka shiga haƙƙin wani. Kuma abu uku ba za a taɓa yadda ka taɓa su ka zauna lafiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jinin wani da mutuncin wani da dukiyan wani, ya ce in kana son ka zauna lafiya kar ka taɓa su. To, kowa ya duba ya ga cikin waɗannan abubuwan da Annabi ya ja mana kunne baya cikin dalili, ba kuɗin wani ka taɓa ba kuwa, ba lafiyar wani ka taɓa ba, ba mutuncin wani ka taɓa ba. Don mafi yawa abin da ke kawo rigima a duniya kenan. Kai kana da taka lafiyar, sai ka taɓa lafiyar wani. Wani ya je ya sha wahala, ya shiga rana, ya tara kuɗinsa, wani sai ya ƙwace, wani ya sata, wani ya fashi. Duk wannan neman haƙƙin wani ne ba ta hanyar da bata dace ba. To kaga daga nan an shiga rigima. Wani kuma zai taɓa mutuncin wani. To dole in ba gwamnati aka bari kowa ya taɓa mutuncin kowa, Kowa ya taɓa dukiyar kowa, kowa ya taɓa ran kowa, duniya ba ta zauna lafiya ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Annabi ya ce kakku yadda wani ya taɓa dukiyar wani ko ran wani ko mutuncin wani. Kuma ya huɗu ba ce ranar Arfa ya ta, ya ce yau wace rana ce? Aka ce ranar Arfa. A wani gari muke? Suka ce a Maka. A wani wata? Aka ce watan Zulhijja. Ya ce to masu alfarma uku sun haɗu. Ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai, musulmin gaskiya shine wanda baya amfani da bakinsa ko da hannunsa wajen cutar da mutane. Wal mu'minu man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Mumini shine wanda jama'a suka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ba za ka taɓa musu dukiyarsu ba ko ba za ka taɓa musu rayukansu ba. Wal muhajiru man hajara al khataya, man hajara ma naha Allahu an. Mai ƙaura shine wanda ya ƙaura cewa abin da Allah ya hana. Su kenan musulunci. Ka zauna lafiya, kowa ma ya zauna lafiya. To wani ganganci yayi ya shiga haƙƙin wani, shi ya kawo shi gidan nan. Da haka fala ya lumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Wani tsautsayi ne. Mun taɓa shiga kurkuku a Kano, sai muka samu wani mutum shekararsa 13 a ciki lokacin. Shi direban taksi ne, sai ya ɗauki wasu mutane, ashe fashi za su je su. Ya shiga da su lungu, suka yi makwatancen wani gida je kai su. Suka shiga suka wa mai gidan fashi, suka tafi. To shi ko mutanen unguwa sun gane taksin tasa, sai aka ce ai shi ya kawo su, da aka yana da masaniya. Shi ne aka kama shi ake ajiye da shi har shekara 13. Irin wannan meye kun ga tsautsayi kenan, tsautsayi ne. Wani na uku kuma alhaki ne, ya muzanta wa babarsa ta yi kuka. Duk wanda babarsa ta yi kuka shi ma sai ya yi kuka. Duk wanda ya ɓata wa mahaifiyarsa rai, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. To dan Allah ya maguza ka, wani abun kawai zuwa za a yi a kai farmaki sai a haɗa da kai, ka rasa dalili, ashe babu ka taɓa. Shi yasa wani mutum waliyin Allah ne, yana sallafa, babarsa ta kira shi sai ya ce Allahumma ummi wa salati, Allah ga babata ta kira ni kuma sallah nake yi. Sai ya fifita ya ci gaba da sallah akan ya amsa kiran babarsa. Sai baban nan ta yi fushi ta ce Allah ka haɗa shi da sharrin karuwa. Yana nan yana sallah sai aka ta labarinsa a gari cewa akwai wani mutum a bayan gari, saboda bauta Allah ya koma bayan gari yana bauta Allah. Sai wata karuwa ta ce ni ko sai na fitine shi. Ta zo ta same shi ta ce mu yi zina, ya ce shi baya zina. Sai ta je ta samu wani mai kiwo ya zina da ita, sai ta samu ciki. Da ta haihu sai ta ce dan wannan malamin ne. Jama'a suka ɗebo gorori, ana ashe mutumin nan mun ɗauka na Allah ne, ashe 'ya'yan mutane kewa ciki, mutumin banza ne. Aka zo aka dinga ɗaukansa ana Nana shi da ƙasa, aka yi ma dukan tsaye, aka kakkarya rumfar. Yace me na yi? Aka ce baka ma sa abin da kai ba, kawa 'yan mutane ciki ka ce baka sa abin da kai ba. Yace a zo da matar da ɗan. Aka zo da ita, ya sallah raka'a biyu, sai ya taɓa cikin yaron ya ce kai waye babanka? Sai yaro ya ce wani mai kiwo ne ba kai ba ne. Da Allah ya taimake shi kenan. Saboda haka jama'a suka ce a ya waliyin Allah, ai ba mu san haka ba, ai ƙara a gyara ma, ai ma tagwal ai wa. Ya ce a'a, kuma da ita yadda take, na san abin da ya faru shine alhakin babata ne. Na kawo wannan kisa domin ka auna kai da baka kai wannan ibada ba. Da yawan mu kowa ya tunani dan Allah bai sa babarsa kuka ba, bai sa babarsa cikin bakin ciki ba. Yanzu wata ta rubuto mana wajen tafsiri ko ta ce ɗanta ya daina mata magana saboda ta masa nasiha, ya daina mata magana, wai ya yi fushi da babarsa don ta masa faɗa. Na huɗu, wasu abin da ya kawo su nan masu fushi da fushin wani ne. Wataƙila wata jam'iyya kake yi, ka fito kana sai wani ɗan jam'iyya ne, haka ɗauko makami kai sara, kai sara suka, kai jagaliya, kai kalare, don wani ya ci zaɓe. To shi yana cikin AC, ‘ya'yansa suna Amurka ko Ingilan suna karatu, kai ga ka a kurkuku. Shikenan, in ya ci bukatarsa ta biya, amma bai ci bukatarsa ta biya, in kashe ka aka yi ba abin da ya shafe ka. Akwai wani fastan ma shi a goshi ya liƙa wata irin 'yan sitikan na a goshi ya liƙa, sannan kuma bayansa aka zana masa ɗan takaran, amma da aka je ana faɗa aka kashe shi.
Aka da ɗan takarar ya je wa babarsa gaisuwa yaki, sai ya aika musu wai 20,000. 20,000 ya tura musu. An kashe shi a banza, aka tura 20,000 ga babarsa, sha ta yi haƙuri, an kashe mata ɗa. Saboda haka kagan ba kai karatu ba, ba kai ilimi ba, ba kai tarbiya ba, kai sana'a ba, za ka zama karan wani. Ya yi amfani da kai ya biya bukatarsa, in ya gama ya watsa ka. An kai farmaki an kama ka a kurkuku, ba ruwansa da kai. To wasu abin da ya kasu kenan. Wani na biyar abin da ya kashi nan, rashin sana'a da aikin yi. Kun san laifi ne ma baka da sana'a, kawai kana yawon banza, to kayi laifi. Idan aka tare ka a hanya aka ce ina za ka, kace baka san inda za ka ba, to kayi laifi. Kamata aka ce za ni makaranta, ko za ni kasuwa, ko za ni wajen aiki, ko za ni gona, ko za ni ma'aikata, ko za ni kiwo, ko babana ne ya aike ni ɗebo masa ruwa, ko baba ta ce ta aike ni, kace wallahi ban san da za ni ba, to sai a kai ka kurkuku. So da baka da amfani, akwai hatsari. Akwai wani Attorney General na Kano tsohon, sai bugo min waya ce, "Malam, ga wani ya zo ya ce wai mu ɗaure shi." Zuwa ya kawai ya samu Attorney General, ya ce wai shi wallahi a kai shi kurkuku. Ya ce, "To me kai?" Ya ce, "Ai kafin na yi ne, ku ɗaure ni wallahi in kuna son zaman lafiya, Allah a ɗaure ni." Yace saboda shaidan ne ya shiga kwalwa ta yake ta suranta min, na gama karatu ga NCE ina da shi amma na rasa aiki. To shine shaidan yake suranta min abubuwa daban-daban. Yau ice min ko sata zan yi ne ne, ko ice min ko fashi zan yi ne ne. Yana ta suranta min abubuwa. To shi yasa na ga kafin in yanke shawara a buga ni gidan maza. To shi ne kwamishina ya bugo min waya, kwamishinan shari'a. Na ce, "To ai wannan ba ɗaure shi za ba, a turo min shi." Na ce, "To kai ya aka haka?" Ya ce wallahi ya gama karatu ne, ba shi da sana'a, ba shi da aikin, ya nema ya nema ya rasa. Leburancin nan ma da ya fara ya kasa ya rasa. To shi ne kawai ya tunanin ƙara ɗaure shi domin kada shaidan ya bashi. Yace in ni na sa aka ɗaure ni, ranar da na shirya yin ce a sake ni, tunda dama ni na kawo kaina. Amma in na je ne wani taɓargaza sai abin da kuma na gani. Yace saboda haka shi yasa na ce a ɗaure ni kafin na yi laifi. Na ce, "To yanzu me wace sana'a za ka iya?" Ya faɗi sana'ar da zai iya, muka ɗan samo jari muka bashi, aka sai masa keke wanda zai dinga zuwa wajen sana'ar. Yanzu yana nan yana ta sana'arsa. To wani abin da ya kashi kenan. Kun ga ashe dalilan zuwa nan suna da yawa. To akwai waɗanda kuma a wata shekara lokacin da mutumin Birnin Kebbi ɗin nan yana controller, me sunansa ma, ka tuno shi? Lokacin da muka yi taron a can kafin wannan masallaci, Saraki, lokacin akwai waɗanda muka biya tararsa aka fitar da su a lokacin. To ɗaya ina zuwa Kano sai na ga yana aiki, kawai sai na ji an kira sunana. Ina wawa sai na gan shi, na ce, "Ban gane ka ba." Ice, "Ai malam, ni ne wanda wata ran a kurkukun Gombe kuka shiga aka yi mana wa'azi kuma aka biya mana tara, shine na fito yanzu na kama sana'a." Na ji daɗin ganin sa yana sana'a. Kuma na gamu da wani direban mota, shi ma na ji ana akarama kalla, akarama kalla, na zo muka gaisa. Ce, "Ba gane ni ba malam?" Na ce, "A." Ce, "Ai a kurkukun Gombe muka haɗu da kai wallahi ma." Yace da na fito malam shine wani ya bani mota, yanzu nake tuka, yanzu na samu sana'a, na daina wani mummunan hali. To ta nan na gane ashe ana da ɗan gyaruwa, ana gyaruwa ko yawwa. To saboda haka kun ga ashe kenan mu ba ma son zaman ku a nan, ko muna son zaman ku a nan? In kuna laifi to muna son zaman ku a nan, domin a tsaftace al'umma daga masu laifi. Kuma dama dalilin da yasa ake gina kurkuku kenan, tun a zamanin Sayyidina Umar aka fara gina kurkuku domin a ajiye mutane ta fuskoki daban-daban. Za a ajiye mutumin da ya ci kuɗin wani ya ƙi biya kuma yana da kuɗi, to an yadda ajiye shi. Na biyu, mutumin da ake ga ya zama hatsari a cikin al'umma, shi ma na iya ajiye shi. Da mutumin da ya wani mummunan laifi ana bincike a kansa kafin a yanke me za a yi masa, shi ma ana iya ajiye shi. Da mutumin da ake tuhumarsa da yin wani abu wanda kuma ba a gama binciken shari'a ba, shi ma ana ajiye shi kafin a gama bincike. Da kai mutumin ma da aka ga kawai yana ta zazzara ido a gari ana jin tsoronsa, ake ga wannan wani tunani yake yi a kwakwalwarsa kai je ya ballo ruwa, to kafin ya ballo ruwan shi sai a ballo masa.
Sai a je a ajiye shi. Shi sai a ɓallo masa ruwa. To saboda haka bayin Allah, ku ji tsoron Allah wallahi. Ku san cewa duniya ce muke da ita da lahira. Yanzu gashi a duniyan ma an zo an ɗauko ka, wani yana da mata watakila, wani ya ce sosai ma, to ake ka jawo mata ka gani. Wani yana da ya, wani yana da iyaye, wani yana da ‘yan uwa, wani ma yana karatu, wani baya yi. Kowa dai watakila yana da wani ambition a rayuwarsa, amma ya zo ya jefa kansa cikin wannan yanayi, ko tsautsayi kamar da na faɗa ya jefa shi, ko alhaki, ko kuma mai fushi da fushin wani, ko duk waɗannan dalilan kuka duba kowa zai iya gani a cikin dalilansa. Domin ga mafi yawa waɗanda suke ciki duk 'yan ƙananan kisa-kisai ne, irin na daba, sata, 'yan waya. Yanzu da na wani aka mana shi, shi kuma yara ya samu 'yan guda uku sai ya musu training. Kawai in ana ɗaurin aure ko ana suna ko ana taro, yaran in suka shiga ta tsakaninka kawai ka ga babu wayarka. Yaran ɗaya ɗaya shekara 7, ɗaya shekara 9, ɗaya 11. Shi kuma dattijo ne har da furfura, kuma ya sha fararen kaya, sai ya koma gefe kawai, sai ya tura yaran cikin in an taso sallar juma'a haka, ko ana musamman ana taro irin na manyan na masu wayoyi huɗu uku, da wani sirinji yake ba su da ruwan batir, da sun haka sun zagaya ta gindin ajihunka sun fesa, shikenan sai kawai wayar ta faɗi, sai ta faɗo wasu ɗauki. Da aka kamo mutumin nan a rana ɗaya kawai a wajen taro ɗaya sun kama waya, sun samu waya wajen guda 26 na mutane daban-daban. Sai kawai jama'a suka suna ta layi, kuwa aka ce buga, in ka buga ta ringin taka ce sai a baka. Ta kaga wannan ina girma yake a nan. Akwai kuma dattijo da aka kama shi kuma ɓata 'yan mata yake yi. Dattijo da shi ba ya ku shekara wajen 70. To yanzu wannan mai amfanin sa a cikin al'umma? Ka shekara 70 maimakon ka fara istighfarin tafiya lahira, ka fara shirin gamuwa da Allah, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, tambayan kabari, kai da kake da mutuwa dab da kai, amma ka taɓarɓare kana shegantaka. To ku matasa da ake ga ku ne manyan gobe, ku ya ku zama ku cika kasuwanni, ku cika makaranta, ku cika wajen taro, ai ado da ku, ai kwalliya da ku, amma gashi mafi yawan ku suna wannan guri. Saboda in kun yanke shawara, mu muku addu'a, mu ba ku shawara, to shikenan. In kuma kun zaɓi zaman nan, sai mu muku addu'a Allah ya sa a zauna lafiya. Kowa ya san abin da ya tsakaninsa da Allah, kowa ya sani. Kuma ba dole ne zaman ka nan ya raba ka da abin nan ba in ba kai niyyar bari ba. Wani yakan shiga kurkuku ya fito ma ya ƙara zama tintiri. Akwai wanda zai ce ma aje min bargona, za mu je mu dawo. Yanzu akwai wani yaro, shi ɗan daba, kun san mu Kano nan ana cewa 'yan kalare, to mu Kano ana cewa 'yan jagaliya ko a ce 'yan daba ko 'yan sara suka a Bauchi. A Kano a ce 'yan daba ko 'yan jagaliya. Kaji an ce jagaliya ya sha Benylin, ya sha kodin, ya buga wancan sholisho ɗinsa. Wani ma kashin ƙadangare aka kama shi yana ci. Akwai wanda ma shi da muka masa interview caye shi masai yake zuwa irin tsohuwar shadda wanda kashi ya nuku ya nuku ya yi ɗoyi, sai je toshe hancinsa guda ɗaya, sai ya kafa a bakin shadda, sai ya zuƙo wannan ɗoyin, sai idan sai kaɗa ya ja, sai sake zuƙo ɗayan, shikenan kawai gari ya waye. Sunan wannan abin gari ya waye. Da ka sha to in da daddare ne, in ma da rana ne, in ma da asuba ne, to kawai gari ya waye. To yana ta rashin mutunci a unguwar. Sai ran ya ji suka je suka yi faɗa da 'yan wata unguwa, sai suka kashe shi. Suka ɗauko gawar suka zo suka ajiye a ƙofar gidansu. Da babansa ya ce aka sana'a da sallah asuba cewa za a yi jana'iza wani da ya mutu, duk mutanen unguwar sai suka fashe, kowa ya gudu, aka bar baban da gawar. Ya leƙo ƙofar gida shi faɗa tabarma ya ga ba kowa. Jama'a ta suke haɓa wannan musifa da Allah ya raba mu da ita, wa zai je jana'iza wannan tsinanne?
Allah ya tsine wannan yaro. Su ma yaran unguwar murna suka dinga, wane ya mutu, alhamdulillah. Kaje da za a ce wane ya mutu, a ce Allah sarki, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, ce ake shege a ƙara da ya mutu. Ka wannan musifa. Ƙarshe sai abokansa ne 'yan jagaliyan suka zo suka ce, baba, tun da an rasa wanda zai masa sallah, mu bari mu yi. Suka zaɓi lima a cikinsu ya ja. Kun san sallah 'yan jagaliya ku dama ba a san kabbara nawa za a yi ba, ba a san lokacin da za a yi sallama ba, ba a san ko da alwala ko babu ba. Haka kawai aka bubbuga masa. Suka nemo irin bayan nan da ake saka abin nan a ciki, jarkokin ruwa, suka shimfiɗa tabarma a ciki suka sashi. Haka suka je suka binne shi. To yanzu dan Allah wannan ba wulaƙantacciyar mutuwa ba ce? Manzo Allah fa ya ce ko a huta da kai ko ka huta da mutane. Idan mutumin banza ya mutu, kowa murna yake, har dabbobi da tsirrai murna suke, Allah ya raba mu da ƙaya. Idan mutumin kirki kuma ya rasu, kowa kuka yake, ya rabu da alheri. To yanzu dan Allah ko gawarka ta zama abin gudu, ai abin takaici da kamata ba in mutum yana da hankali. Saboda haka yan uwa, abubuwa suna nan da yawa. Ya kamata mu tunani, mu gyara tsakaninmu da Allah tukunna, shine mafi girma. Tsakaninka da Allah ka gyara shi. Kada shigowa nan ya zame maka wani dalili da zaka sake ninka abin da kake yi. Ka istighfari, Allah na yi mai ahlar ya gaya mana, wa shuruɗut taubati annadamu ala ma fata. Sharaɗin tuba, abin da aka yi a baya kakka waiwaya. Wataran aka zo da wata karuwa, aka ce so 8 ana ɗaure ta. Sai na ce, wai ke kin fi so a ta ɗaure ki sai ka ce huhun goro, ki tuba mana. Ta ce aiko ta tuba kawai sake koma take yi. Na ce to ki wannan tuban tsakaninki da Allah na gaskiya, Allah zai tsare ki, ba za ki koma ba. Ta ce to ai iyayenta in ta koma sun tsine mata. Na ce ba komai, za mu kira su mu ba su haƙuri. Aka kira mahaifinta, da ya zo ya ganta kawai sai tashi zai fita, muka riƙe shi. Wannan ai tsinanniya ce, wannan malam an akan wannan ne aka kira ni ma ba zan zauna. Muka ce ka yi haƙuri, musifa ce Allah ya jarabce ka, ko ina ta je dai jininka ce, kuma wannan jarabawa ce Allah ya same ta, kuma ta yadda za ta tuba. Ya ce ina ta sha zuwa ta ce ta tuba, tsinanniya ta koma. Ce a'a, wannan ba za ta sake koma ba. Da kyar aka lallashi mutumin nan, aka aje ta a wani guri, aka ce ta je ta yi istibra'i, ta je ta yi istibra'i, ta je ta yi istibra'i. Aka ɗan samu abin sana'a aka bata, ta fara koyan ɗinki. Yanzu wajen keke 5 take da shi da take yin sana'a ɗinki, tana koya ma wasu ma. Ga ta kuma jikinta ya murmure, da duk shaye-shaye ya sa bakinta ya yi baƙi ƙirin, kuma saboda yawan zina jikinta duk ya tire, ya yi wani baƙi bakin gani. Amma tana ta shan magani, tana cin abinci mai kyau, hankalinta ya kwanta. In ka ganta ba za ka ce ita ce a da. So da haka ko me kake yi, Allah a shirye yake ya karɓe ka, amma fa kakka bari lokaci ya ƙure, kakka bari lokaci ya ƙure. Yustatabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana karɓar tuban ɗayan ku mutuƙar bai sauri ba, mutuƙar bai yi jinkiri ba, malam yu gargir, matuƙar bai je gargara ba, ko bai bari rana ta fito ta yamma ba. Idan mutum ya bari rana ta fito ta yamma, ko sai ya je gargara ya tabbatar mutuwa zai. Kamar da aka ce wani wai sun tafi wani taro, sai jirgi ya rabe biyu a sama, sai ya rasa shi a cikin na gaba yake ko a na bayan. Sai ɗaga hannu ya nuna sama na Allah na daina, Allah na daina, Allah na daina. Haka ya faɗo, ice bai farka ba sai gan shi a gadon asibiti, inda Allah ya taimake shi bai mutu ba. To wani abokinsa ne ya je duba shi, ya ce waya aka ne da jirgi ya tsage kuna sama? Ya ce ina muna fasikanci a cikin jirgin, magiya ake sha. Ya ce kawai sai jirgi ya kece biyu. Ya ce kawai na ɗaga hannu na Allah, Allah na daina, Allah na daina. Ya ce kawai, ya ce wai me ka daina? Ya ce komai ma, zai shegantakar da aka yi a baya na cewa Allah na daina. Ya ce wallahi ku Allah ya taimake ka ma da baka mutu ba, da ka mutu ba zai karɓi daina haka ba. Dan baka daina lokacin da ya kamata ba, sai da kaga mutuwa kace ka daina. Ka daina me? Mutuwa ce ta same ka kana yi, ba dainawa kai ba.
So da haka duk abin da mutum yana yi, malami Ahlari ya ce shuruɗin taubatin nadamu alama fata. Sannan na biyu, wanni yatu Allah ya uda ila zambin, kai niyya ba za ka sake komawa cikin laifi ba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, abin da ya maka ragowa na rayuwarka. Wa an yatrukal ma'siyata fi sa'atiha, yanzu ma kada ka shigo nan kuma a same ka kana wani laifi. Sai ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta mutum ya jinkirta tuba. Wala ya qula hatta yahdiyanillah, kada ya ce sai Allah ya shirye ni. Fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati. In baka tuba ba kace ai da saura, mu duniya har yanzu da ragowa, za ka ga ragowa wallahi. Yanzu wani wahalallen duniya ne, wahalallen lahira. A nan duniya ba daɗi, yana kurkuku, kuma ya tafi lahira ya wuce babban kurkuku. So da kayi mummuna an ɗaure ka, ko baka tuba daga mummunan ba, dole ka je ka sake haɗuwa da mummuna. Da ka matsiyacin duniya ne da lahira. So da ka yan uwa ba masu a kai wannan tajallin. Abinda muke fata da Allah, abinda muka faɗa ya shiga kunnen ku. Kowa ya tuba tsakaninsa da Allah, ya ƙoƙari ya gyara halayensa, ya yi istighfari. Idan akwai iyayensa ya san ya munana musu, ya aika musu cewa yana neman afuwa da gafara. So dan dai babaka tana riƙe da wani abarai, za ka yi ta samun problem, ka faɗa a jarabawa, duk abin da kai sai ka ta samun matsala. In kuɗi ne ya karye ma, in bashi ka ci ka kasa biya, in jarabawa ce ka faɗi, in siyasa ce a kada kai a zaɓe. So da alhakin uwa ba zai baka ka ɗaga ba. Da haka in mutum ya san ya yi wa iyayensa, to ya aika musu cewa ina neman gafara da afuwarku bisa duk abin da ne muku tun daga haihuwa ta zuwa yau, a yafe min. Ka aika mahaifiyarka wannan. In ta ce ta yafe ma, mahaifinka ya ce ya yafe ma, wallahi za ka samu sauƙin abubuwa da dama. Sannan sana'a, kada a rena sana'a. A wancan zuwan da muka yi, mun ba da tara na mutum 63 ne ko? Mutum 63 waɗanda suka fita, kuma da yawan ina jin da ai ba wanda akwai wanda ya dawo a cikinsu. An akwai wanda ya dawo, da Allah ya ɗaga hannu muga, don muga ko dawowa kuke yi, kan me ta asarar kuɗi. Wasu sababbi ne waɗannan duka, ba ko ɗaya a cikin waɗancan? Ha gani, to mutum 63, kamar da barista shine ko adadin barista ya gaya min, su ne waɗanda aka biya wa tara. Kuma ha akwai ma kiristoci guda biyu, don mun ce a saka ma waɗanda ba musulmi ba, su ma suna da sauƙi, su ma mu taimaka musu. A wancan an saka kiristoci guda uku ne, yana jin ko uku ne ko biyu? Biyu ne ko? Mutum biyu ne aka saka a wancan. Eh, a cikinsu ma ɗaya ya musulunta. Jin daɗin irin kyautata da aka yi masa. So kun ga ashe kenan muna da buƙatar mu ci gaba, mu muna ƙaunar ku. Shi yasa an baka ba dalilin da zai sa mu shigo nan. Mu bar ayyukanmu mu zo bayan mu muku addu'a a wajen tafsiri, ko mu zo musamman mu gan ku fuska da fuska mu muku addu'a. Kun san ba ƙauna ba za ba abin da zai kawo mana. Hanyar ma ba za mu yi ba. Duk wanda ya hango gidan na yi addu'a zai kada Allah ya shigo da shi. Ka gani? Amma wani daga shigowa nan ne alamar gyaruwarsa. Domin akwai ɗan kurkukun da ya zama shugaban ƙasa, kuma yanzu akwai gwamnan da ya zama ɗan kurkuku. Ina jin ba kwa jin labarai. Da ma irin wannan gwamna aka kawo muku, kun ga aka kai wani gwamna wani kurkuku, yana zuwa ya ce kai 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 kai, haka gurin nan yake. Yace maza a je a siyo injina sababbi guda biyu. Yace maza a siyo kaza, kowa ya ci kaza. Yace maza a siyo kowa fulo da abin nan da wannan na tada kai, fulo da katifa da bargo. Yace maza a yanka sa. To kun ga aka je muku irin wannan gwamnan guda ɗaya, wataƙila ya ce kai lalle ashe dai akwai aiki a gabanmu. Kuma wani dama shi dalilinsa ne kuka shigo, shi ma in ya shigo kaga aka haɗu ce yalla bai yaya she ashe kuma kuna shigowa, ce wallahi dai gashi mu ma dai EFCC ta shigo da mu. Sai to Allah fidda mu baki ɗaya. Ka gani? To kaga shi kurkuku wato abubuwa da yawa suke kawo mutane. Wani rigingimu ne ma na siyasa, wani ma kawai sharri aka yi masa ma sai a kawo shi kawai. Saboda haka yan uwa da Allah ku ji tsoron Allah, kuma a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan dama. Akwai wanda ya haddace Ƙur'ani a kurkuku.
A can kurkukun Kano ma ha akwai lokacin da aka haɗa gasa ta izu 2, cewa duk wanda ya haddace izu 2 daga amma zuwa nasi za a sauƙaƙa masa. Kwanan nan sarki ya shiga, sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, ya biya wa mutane da yawa tara a cikin Santarar Prison da Kurmawa da Goron Dutse. To ha haɗa gasa aka yi ta Ƙur'ani da haddar hadisi da fiƙihu da sana'a. Akwai lokacin da za mu yi auren zaurawa a Kano, akwai 'yan kurkukun su suka yi gadaje da yawa muka siya, muka ba su aikin gadaje guda 100. Suka yi gadajen kuma ya fi kowanne kyau na 'yan kurkukun, ya fi kowanne kyau da quality. Aka fito da shi aka ja kai wa mutane, suka samu abin da suka tattoshe wasu matsalolinsu. Da kun ga samun wajen sana'o'i da ilimi, akwai waɗanda ma yanzu irin Agency for Mass Education ɗin nan sun buɗe ajujuwa a ciki suna ba da ilimi, mutum har sai ya kai matakin diploma, ta yadda in ya fita yana da ɗan abin yi. Da kun ga duk waɗannan abubuwa za mu yi ƙoƙari insha Allah mu ba gwamnati shawara. Wannan sai gwamnati, harkar ilimi da harkar gyara da gyara gurin da kawo abubuwa na jin daɗi da na tarbiyya da ɓangaren ilimi, duk wannan abu ne da gwamnati za ta yi. Kuma za mu yi ƙoƙari insha Allah mu ba da shawara kamar yadda muka baya a wancan lokacin a baya. Muna muku fatan alheri da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya sa dalilin shigowar ku nan kowa ya ɗauki darasi, da wanda ya shigo bisa ganganci, da wanda ya shigo bisa kuskure, da wanda ya shigo bisa alhakin wani, da wanda ya shigo bisa fushin wani, da wanda ya shigo bisa an masa sharri ma an maƙage ba shi da laifi. To kada kai fushi da Allah, ka gyara alaƙarka da Allah. Salloli biyar ka dinga yi, salatin annabi ka dinga yi, istighfari, hailala ka dinga yi. In ka ga wanda ya fi ka ilimi, ka koyi ilimi a gurinsa. Kuma duk abin da kake kaiwa Allah alƙawari daga wannan lokacin an daina, za a je a kama sana'a, mutum ya zama mutum mai kima a rayuwarsa. Muna muku fatan alheri. Allah subhanahu wata'ala ya sa kun ga yanzu muna cikin goman ƙarshe. Goman ƙarshe ɗin nan kuma akwai Lailatul Qadari. Lailatul Qadari kuma khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000. To muna fata Allah ya sa an yanta mu daga wuta. Allah ya raba mu da kurkukun Allah. Allah ta'ala ya raba mu da kurkukunsa na duniya da na lahira. Allah ya sa kuma duk wata wahala da muka sha ta zama dalilin karɓuwanmu a wajen Allah, ta zama dalilin yafiyar zunubinmu da kankarar zunubinmu a wajen Allah. Allah kuma ya sa wannan abu ya shiga kunnenmu mu aiki da shi. Allah ya sa mu zama masu halaye masu kyau, masu ɗabi'a masu kyau, masu aƙida mai kyau, masu tarbiyya mai kyau. Allah kuma ya sa duk wanda ya fita daga nan, in ba shi da sana'a ne, Allah ya ba shi sana'a da aikin yi. In ba shi da ilimi, Allah ya ba shi ilimi. In halinsa ne ba shi da kyau, Allah ya shirye shi. In sharri aka yi masa ma, Allah ta'ala ya kawo dalilin fidda shi. Idan wani haƙƙi ne na iyayensa ko ƴan uwansa ko dangi ko al'umma, Allah ya sa su yafe masa. Allah ko muna roƙonsa rahamarsa da afuwarsa da jin kansa, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Waɗanda ake ‘yantawa a cikin wannan wata mai girma, kullum ana kaiwa Allah list ya ce waɗannan na yafe musu. To Allah ya sa an kai sunanmu, kuma Allah ya sa Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zai azumi ba. So fa kake faka wahala ta ƙare maka, kuma kake jawo ta tsakaninka da mutum ma akwai rigima, balle ka kulla ta tsakaninka da Allah. Kana ga rigima da Allah za ta yi sauƙi? To yanzu Allah zai ce kakkaci kakkasha zuwa faduwar rana, ka ci kuma ka sha. Wannan raina Allah ne fa, kuma fa wahala kake so ka fita fa. Wannan wani irin hauka ne da rashin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je Isra'i ya leƙa wuta, sai ga wasu ana zura musu wuta ta baki tana fita ta dubura. Sai ce waɗannan me suka yi? Aka ce masu karya azumi ne da gangan wanda ba sa yi, lafiyarsu lau, ba uzurin shari'a su yin azumi. Shine tunda sun yi wannan, to sai ake shayar da su wuta take fita ta duburarsu. To kaji yadda Allah zai yi masa ta irin tasa azabar ga wanda ya ƙi yin azumi. Su da ba daidai ba ne. Ni ina ga ya kamata wanda yake nan ma ya fi kowa azumi, ka fi kowa sallah, ka fi kowa istighfari, ka fi kowa karatun Qur'ani. In Allah ya taimake ka ma ka haddace. Amma kuma a ce a nan kuma kake sako, kai da kai laifi aka kawo ka, kuma Allah da zai fitar da kai kuma kake saba masa. Jama'a, mu san danka Allah ba.
Wallahi ku shirya da Allah kafin ya danke ka. Ƙara ka ɓata da kowa ka shirya da Allah, da ka ɓata da Allah kana shiri da mutane. Danka Allah ba ta da daɗi. So da haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A dinga karanta a kori shaiɗan. Dan ba shaiɗan ba abin da zai hana ka yin azumi a cikin wannan musifa da mutum yake ciki kuma a ce baya azumi, to ba ƙaramin musifa ba ne. So da haka a ji tsoron Allah da Allah a dinga yi. Wanda kuma suka sha ɗin nan su yi ƙoƙari su rama kuma su yi istighfari. Wannan hadisi yana da inganci cewa annabi baya wuce raka'a 11 ko 13 a ruwayan Abdullahi dan Abbas ko 11 a ruwayan Nana Aisha. Amma fa shi 11 safa awa wajen 7 yake yana yin ta. Idan ya miƙe sai ya gama suratul baqara kamar awa 1 da rabi, sai kuma ya ruku'u awa 1 da rabi, sai ya ɗago awa 1 da rabi, sai ya sujjada awa 1, sai ya ɗago minti 30, sai ya koma awa 1, sai ya miƙe. Haka muke yi? To ai ba adadin ba ne, da adadi da kaifiya. Ita na Aisha da ta ruwaito raka'a 11 ta ce la tas'al an husnihinna wa dulihinna, ba sai ka tambayi kyawunsu da tsawonsu ba, kuma ba sai a Ramadana ba, kullun yake yi. Wannan yasa malamai suka fi kafa hujja da salatul laili mathna mathna, cewa wannan hadisi ya ba mutum ƙofa kowa ya ɗebi abin da zai iya. In za ka iya 100 kai, in za ka iya 50 kai, in ma ɗaya za ka iya kai. Saboda ya ce salatul laili masna masna, sallar dare kai ta biyu kai ta biyu. Fa iza khashiya ahadukum as-subha falyusalli wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Idan ka ji tsoron alfiji zai keto sai kai ɗaya, sai ta zame maka wutiri. Wato an ɗora ɗaya kenan akan duk adadin da kai, tunda bibi bibi kai ta yi, in ka ɗora ɗaya wannan ɗaya sai ta zama wutiri, ya zama mara kenan. In 50 kai to da ɗaya, in 100 kai da ɗaya, in 30 kai da ɗaya, in 20 kai da ɗaya, in 10 kai da ɗaya, in 6 kai da ɗaya, in 2 kai da ɗaya a kai, in ma ɗaya kai to ɗaya ce dama mara. Saboda haka wannan hadisi haka ne cewa annabi baya ƙarawa akan raka'a 11, amma bai ce ku ku ƙara ba. Babu wannan maganar. Babu inda annabi ya ce kar ku ƙara, babu kuma inda ya ce ku ma ku yi 11. Bai ce lalle mu, bai ce mana mu tsaya a 11 ba, ko bai ce kan mu wuce 11 ba, bai kuma ce kan mu gaza 11 ba. Su da haka baki buɗe ne wannan aka bari, saboda shi annabi kullum sai ya yi sallar dare. Ƙumin laila Allah ya ce masa illa qalila. Kai ko dama sai azumi ya zo kake dan samu ka taɓa. Yanzu wani in azumi ya wuce shafi'i da wuturin nan ma sai ai ta kokawa bai samu damar yi ba. To tunda dama mausumul khairi ya zo, dama aikata alheri ta zo, kayi mai yawa. Domin gafara muke nema a wannan watan. Kurakuran da muka yi a tsawon wata 11 muke so Allah ya yafe a wannan watan. Kuma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da Ramadana ya wuce bai aikin da za a yi masa gafara ba, idan ya shiga wuta Allah ya danna shi a tsakiyarta, ya kai shi ta. To kaga wannan hatsari ne ai a ce mutum yana kurkuku kuma baya sallah, ko yana kurkuku baya azumi, ko yana kurkuku baya istighfari, ko yana kurkuku baya tsayuwar dare, ko yana kurkuku bai nemi gafara ma duk waɗanda ya cuta ba. Domin kana iya zarcewa daga wannan kurkukun ka wuce wancan. Allah ya tsare mu. To saboda haka mu kyautata halayenmu da Allah. To gaskiya ba wani asali. Ina ga dalilin da yasa aka yi haka saboda matan da ba sa sa dress, shi yasa suke tsuke kafarsu. Wasu kuma suna da irin ruwan nan da yake fitowa, so idan suna yin sallah sai ya dinga fita. To shi yasa aka yi musu sauƙi su tsoke kafarsu, amma ba annabi ne ya ce su tsoke ba. Shi annabi ta yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda nake, da maza da mata ya koya wa sallah. Inna ma sana'atu haza li ta'allamu salati sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce na yi sallah ne dan in nuna muku yadda za ku yi sallah, ku yi sallah yadda nake. Annabi bai yi sallah biyu ya ce wannan ta maza bace wannan ta mata bace. Sallah ɗaya annabi ya kuma ya ce kowa ya koyi da shi, da maza da mata sallar su iri ɗaya ce. Kawai guri ɗaya aka bambanta su shine mace a cikin jama'a ta karatu ƙasa ƙasa saboda muryarta ba a so tana tajawidi, wani sai ya ce kai ka ji wata malai da take tajawidin nan haka hankali na ya tashi. Za ka ce to ta ƙasa ƙasa, sai ta karyawa wani alwala da tajawidinta, za ka ce to ta ƙasa ƙasa. To amma in ba nan ba komai namiji ya a sallah mace ita ma ta yi. Ki baya so ne. In ka saki matarka ai baka so. Likulli saqitin laqit. Laraba suka ce duk abin da ka jefar akwai mai tsauka. Tunda ka wurgar da ita Kai kaga ba za ka ce ƙaninka kai ya aura ba. Ya halatta idan ka saki mata ba ka so ƙaninka ya aura. Ya halatta in ka saki mata ba ka so ƙanin babanka ya aura ko ƙanin babanka. Wanda kawai ba zai auri matarka ba a duniya, ba za ka auri matarsa ba, shine babanka. Babanka ba zai taɓa auren matar da ka saki ba, kai ma ba za ka taɓa auren matar da babanka ya saki ba. Wannan an haramta muku har abada. In ka auri mace ta haramta ga babanka, shi ma in ya aura ta haramta gare ka. Amma kafin ya aura, kafin ka aura, kuna iya zuwa zance tare. Ya ce baba ban mun mana, ya ce kai ni ba za ka ban mun ba. Ce to baba kai fa tsoho ne baba, ce to ai kai kuma yaro ne. Ku matasa ba kwa riƙe aure da kyau, saurin saki kuke, ka ban mun kai. Sai to baba na ci karanta na ban ma, kuma shi ya ce na ci girma na ban ma. Akwai wanda suka je neman aure, amma shi uban ya nemi yar, shi kuma babansa ya nemi uwar. Bazawara ce da yarta, shine uban ya auri uwar, shi kuma ya auri yar. Shine da aka gaya mun nace ai da sun shina sun juya, shi dan ya auri uwar, shi kuma uban ya auri. Kaga duk ranar da ya zo gidanka sai ka ce baba a shiga ɗan yi gaisuwa. In ka gaishe shi sai ka ce to baba a ɗan shiga ciki a yi gaisuwa. Saboda haka wasu abubuwa da yawa shari'a ta halasta. Kun san dalilin da yasa ba a yi? A wani abin akwai kunya, wani abin kuma tsoron rigima ake. Yanzu ko aboki da aboki ne, ka saki mata abokinka ya aura, in ba sa aka ce ba sai zama rigima. Sai ka ce yanzu dan rashin mutunci, in saki mata kuma wai dan rashin mutunci ma wai wane ne ya auri matata? A ba matarka bace tunda ka sake ta. Amma haka ake cewa ko? Ko na kanin ma yanzu gashi a shari'a halal ne, amma wataƙila wannan sai ya haddasa gaba. Idan ƙaninka ya auri matarka in ba sa aka ci ba sai zama gaba. To shi yasa ake son an saki mace ta je nesa ta yi aure, yafi zaman lafiya. Ba wai shari'a ce ta haramta ba, amma maslaha ake dubawa kada gaba ta haifu. Shi yasa aka ce ma kakka auro mace ka auro kanwarta ka haɗa su saboda gaba. Kakka auro mace ka auro kanwar babata ko kanwar babanta ka haɗa su saboda kai zama gaba. Amma in ka rabu da wannan ta gama idda ka iya auren ɗayan ma. To kun ga wannan shine ka'ida. To idan wata sara ce ta soyayya ba matsala, amma in yana nufin da ya ce bazawararsa yana nufin ya sake ta yanzu bazawara ce, to kaga wannan innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma in ya zama ashe wata kalma ce ta soyayya kuma zamani, ka san zamani sai zo da wata kalma sai ka ji yanzu nan kawai tana cewa matarsa tana cewa daɗi, kai ne daɗin kuma? Wace wallahi haka take cewa, amma soyayya ce wai. Nace a to ai mu a gurin mu ba yarka ba za ta matarka ba ta ce ma daɗi ba, sai zihari ya shiga. To amma kaga su ba su yi da wannan niyyar ba, kawai su irin abin nan ne, my ummi, my daddy, my sweetie, my sweetest. Duk yan boko suke zuwa da wasu abubuwa sai kaga wannan abu ya shiga ciki. To a dinga ana lura dai da shari'a kawai. Ɗan kurkuku ina zai gama ci? Ko ba ɗan kurkuku ba ne? Ok, ba ɗan kurkuku ba ne. To ma'aikaci ne. To ɗayan biyu ne. In ma dai ba shi da mata, kagan ba shi da mata kamata ya yi maza maza bayan Ramadan ɗin nan a samu a yi aure. Na ɗaya kenan. Na biyu, mai yiwuwa yana da larura. Akwai masu larura da za ga ciwo ya kama shi kawai gama ni yana ɗiga. Liɗulil uzubati, shi ma an ce saboda daɗewa ba ya aure ba yakan ja wannan. To kamata ya mutumin da ya ga wannan ya tuba zuwa ga Allah ya kuma daina kallon matan. Akwai malaman kuma da suka ce sai ya rama azumi guda ɗaya. Da mutumin da amza ya kalli mace har ya mazi, to shi ma sai ya rama azumi. Idan ku da gangan ya san kallon nata yake kaddara gashi can kamar yana saduwa da ita, hammani ya fito, to sai ya yi 61 kuma. Sai ya yi 60 na kafara, ya yi ɗaya na ramuwa.